Na ɗan ɗauki lokaci ban kawo muku naira update ba wanda za ku yi amfani da shi. A cikin wannan bidiyon na kawo muku wannan naira update ɗin, wanda update ne wanda za a samu kuɗi da shi. So saboda ku biyo ni step by step a cikin wannan bidiyon. Kamar da kuke gani, ga irin tsarin product ɗin shi nan, so zai muku bayani dalla-dalla idan kun biyo ni. So kamar yadda kuke gani, wannan platform ɗin a cikin 10 days mutum yana mayar da capital ɗin shi da ya saka a cikin wannan platform. So ku biyo ni dai domin ganin yadda yake aiki. Link ɗin shi na description na wannan bidiyon. Kuna dannawa kai tsaye zai ɗauke ku a wurin yin register kamar haka. Za ka zo ka saka phone number, daga nan sai ka saka ainihin password. So kana kammala saka password, sai ka danna akan wannan button na register. Kai tsaye za ka register a cikin account successfully. Zai nuna maka wannan, sai ka yi saving na ainihin details naka, sai ka danna su a nan, sai ka yi login a cikin account ɗinka. Fuskar zai fara kawo maka ita ce wannan bayan ka yi successful login. So kai tsaye ka danna akan "I accept". So kana dannawa zai kawo ka zuwa wannan page, za ka ga yanda ainihin home page nashi yake. So kai tsaye abin da za ka shine ka danna akan profile. Za ka sun baka ₦1,000 kyauta a cikin wannan platform, wanda kai tsaye idan ka yi investing za ka iya withdraw na wannan naira dubun da farawa a yau kenan. So da ku biyo ni domin ganin ta inda za ka yi ainihin investing. So za ka zo ka danna akan product, kana dannawa akan product za ka ga jeri na product ɗinsu daban-daban kamar yadda kuke gani. So na ƙasa shine 7,000, wanda idan kai na 7,000, validity period ɗin shi shine kwana 180, wanda a kullum ga abin da za su riƙa baka nan kimanin ainihin 700, wanda kun ga kenan 10% na abin da ka saka kake samu a kullum. Idan kai scroll a ƙasa kuma za ka ga ainihin product nan daban-daban, kowanne kake so, ga VIP wannan, VIP 2, duk wanda kake so za ka iya investing a cikin shi. So ya danganta ga irin ƙarfin abin da kake iya investing. So abin da za ka yi shine sai ka koma a home page, sai ka danna akan deposit button, wanda zai baka damar kai deposit. Kai tsaye zai ɗauke ka zuwa wannan page. Bayan ya kawo ka zuwa wannan page, sai ka zaɓi ainihin payment method, sai ka zaɓi online banking kamar yadda kuke gani. A ƙasa ga kuma wurin saka amount ne. So ga amount nan daban-daban za ka iya zaɓa. Akwai irin daga 7,000, 10,000, 30, duka sai ka zaɓi wanda kake so. So a cikin wannan tutorial misali zan muku misali da 7,000. So bayan ka zaɓi 7,000, kai tsaye sai ka yi ainihin dannawa akan wannan button na ƙasa. Zai kawo ka nan, sai ka danna akan yes. Kana dannawa akan yes, zai wuce da kai ta inda za ka yi payment kamar haka. So za ku ga za su baka ainihin mintuna, wato cikin awa ɗaya za ka yi payment zuwa ga account details da suka baka a ƙasa, wanda za ka iya zuwa ka yi copy ka je ka kammala transfer ɗin. Kana yin transfer ɗin, kai tsaye za su shigo, ba sai ka sake danna wani button ba again. So za ka yi transfer zuwa ga wannan account number, shi kenan ka kammala. Bayan payment ɗinka ya shigo, za ka koma a cikin ainihin website ɗin kamar haka. So kai tsaye abin da za ka yi shine sai ka danna akan product again. So sai ka zaɓi wanda kai deposit domin shi. Misali wannan na 7,000, sai ka danna akan wannan button. Zai ce kana son ka saya, sai ka danna akan yes. Zai nuna maka cewa ka saya. So inda yake kun ga a cikin wannan demo ne, tutorial ne, ba deposit ne a cikin wannan ba. So kai tsaye za ku ga cewa ya nuna insufficient balance. So yanda za ka yi withdrawal shine daga farko za ka zo wurin da aka rubuta account, sai ka danna akan wannan account ɗin. So kana dannawa akan account, zai kawo ka ta inda za ka saka payment details, sai ka zo ka saka. Misali za ka bar shi akan online banking. Daga nan sai ka zo ka saka ainihin bank card, ana nufin account number naka kenan. Sai ka saka account number wanda za ka yi withdraw kamar haka. Daga nan sai ka zaɓi banki, sai ka zaɓi kalan bankin da ka saka. Misali na zaɓi wannan ainihin PalmPay. So kai tsaye sai ka zo ka saka number wayarka kuma again. So sai kana saka number wayarka a nan, bayan ka kammala za ka zo ka saka sunanka kai da kake da wannan account ɗin, ko kuma wanda ka yi amfani da account ɗin shi a nan. Bayan ka kammala saka suna, kai tsaye sai ka zo ka yi confirm. Kana yin confirming, so kai tsaye yanzu ka yi setting na bank card naka kenan. So abin da za ka yi shine a duk lokacin da za ka yi withdrawal, in ka yi back ka danna akan button na withdraw, kai tsaye zai ɗauke ka zuwa page withdrawal kamar haka. Za ka yi selecting na bank card, so sannan ne za ka zaɓi wannan account number da ka saka kamar haka. Daga nan sai ka saka amount da za ka yi withdrawal, wanda minimum shine 2005, ma'ana 25 kenan, za ka yi withdraw 2,500, wanda suna charging na 12%. So kana saka amount, za ka ga cewa kai tsaye a nan kuma dynamically suna nuna maka cewa ga abin da za ka yi receiving a nan. So kawai kana kammalawa sai ka yi confirming. Kai tsaye yanda ake withdraw cikin shi kenan.
Domin withdrawal kuma, za ka zo ka danna akan agent. Kana dannawa akan agent, zai kawo ka zuwa wannan page da kuke gani kamar haka. So idan kai scrolling a ƙasa, za ka ga ainihin referral link naka nan, sai kai copy na wannan referral link wanda za ka iya sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. In kuka duba, level 1 za su baka 27%, wanda level 2 za su baka 2%, sai level 3 za su baka 1%.